Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
كتبت قصيدتي والقلب دام، وعيني لا تمل من البكاء، وفكري يا أصيحابي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon Taswira TV, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Nisa'il Islam, mata a musulunci. Shiri ne wanda yake kawo muku tarihin matan da suka bawa addini gudunmawa da kuma yadda tarbiyya take taɓarɓarewa a halin yanzu, musamman mata 'ya'ya mata, da yadda za a magance ta ta hanyar tsarin addinin musulunci. A wannan makon ma mun sake dawo da Malama Zam'at Sheikh Nasir Kabara, inda za ta ba mu tarihin sai da Nana Aisha radiyallahu anha, mata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malama, ai sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa infitah babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar sallallahu alaihi wa sallam wa alihi al-ahari wa ashabi al-akhyar adada ni'amillahi wa ibalihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau Allah ya kamu za mu ci gaba da ɗora bayani akan tarihin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu yi kissar Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ce Nana Aisha binti Abubakar Siddiq, ‘yar Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda yake halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinta shine Sayyidina Abubakar Siddiq bin Abi Quhafa Usman bin Amr bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taym bin Murrata bin Lu'ayy. Nasabarsa ta haɗu da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Murrata. Mahaifiyar Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ma sahabiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maɗaukakiya, sunanta Ummu Ruman bin Amir bin Uwaymir bin Abdishams, tana daga cikin Bani Kinana. Ta yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Au Abdurrahman, na'am. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, iliminta, Allah ya bata ilimi mai yawa. Daga cikin ilimin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta kasance ita ce mai ɗaukar tutar addinin musulunci ta ilimi da sani, wanda sahabbai a lokacin nan suna zuwa gun Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, suna tambayar ta abubuwa, saboda Allah ya tattara mata abu alhairai masu yawa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi rabin addinin ku daga gurin Umaira, ita ce Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Ta kasance tana musu bayanai akan hukunce-hukunce da ladubba na shari'a wanda ta karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abi Burda ibn Abi Musa, daga babansa, ya ce wani abu idan ya tsananta a garin ba mu gane abin ba, in mun zo gun Nana Aisha muka tambaye ta, sai ta warware mana komai dalla dalla. Wannan bayani yana cikin Siyar A'lamin Nubala. Sannan Nana Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, ta kasance tana tara mata, matan Madina suna zuwa suna tambayar ta abubuwa, ta nemi musu bayani. Kuma matan Madina sun kasance mata ne ma'ana waɗanda ba kansu ba a cikin duhu yake ba, suna tambayar ta duk abin da ya shige musu duhu. Har take musu take cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'uhunna al-haya an yatafaqqahna fi din. Madalla da mata, matan Madina ba sa jin kunya, kunya ba ta hana su idan ba san abu ba wanda ya shafi na addini, kamar abin da ya shafi hukuncin jinin al'ada da sauransu, zo su tambaye ta, ta musu bayani. Kuma suna tambaya ta, suna mata tambaya a kowane yanayi, tana ba su amsa. Allah ya ƙara yadda a gare ta. Auren Nana Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya auri Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kafin hijira da shekara 2.
Sannan kuma Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare ta, Nana Aisha, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati tana yar shekara 18. Daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi a gare ta, wanda ita da kanta sau tari da yawa take faɗan waɗannan abubuwa, saboda Allah subhanahu wataala ya ce ka zantar da ni'imar da Allah ya maka. To daga cikin ni'imar da Allah ya mata tana faɗan waɗannan bayanan, take cewa ni ce wacce Allah ya saukar da wahayi da yawa a kaina. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce na kasance ina cin abinci, idan na ci abincin ko kuma ina shan abin sha, Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya sha, ta ce idan na sha sai ya karɓa ya juyo da inda bakinta ta sha, shi ma sai ya sha. Kuma ta ce a wannan lokacin tana al'ada. Ta ce yana cin na tana fusgar ko nama ne ko abin irin mai tauri ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ida inda bakinta ya ci to nan zai juya ya ci saboda soyayya. Saboda haka babu inda ya fi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya sallallahu alaihi wasallama. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ne matattarar zamantakewa mai kyau, nan ne matattarar zaman aure mai kyau, nan ne matattarar duk wani alhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo wannan hadisi daga Hisham, baban Ibn Hisham, daga mahaifinsa, yake cewa sahabbai sun kasance suna aiko da hadiyarsu rana girkin Nana Aisha, suke ta kawo kyauta. To sai yake gaya wa Ummu Salama, ya ce ki gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki ce in za a gaya wa sahabbai in za su kawo hadiya su rinka kawowa a kowane lokaci, ba sai a yawanci sun fi a girkin Nana, a ran girkin Nana Aisha.
Malama, ban ɗan tare ki ba, mu koma baya kaɗan.
Na'am.
Inda kika yi magana kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara kusanta kansa.
Na'am.
Ma'ana kenan a lokacin da Nana Aisha take halin al'ada.
Na'am.
Ma'ana a yanzu kuma zaki faɗakarwa ga maza. A yanzu zaki ga wasu mazan suna gudun matansu a wannan lokacin. To wanne faɗakarwa zaki kafin mu ɗora?
Yawwa. To wannan in dai duk wanda suke wannan sun kwaikwayi Yahudawa, saboda su ne waɗanda idan mace matarsu tana cikin al'ada to ba sa cin abincinta, ba sa shan abin shanta, ko shiga ta ɗaki sai su fita. Ma'ana dai ta zama wata annoba, suna gudunta. To saboda haka a cikin sahabbai akwai wani sahabin da ya zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yaya abin da ya shafi al'ada ya za su yi mata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kwana biyu sai aka saukar da wannan aya. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. To saboda haka maza waɗanda suke gudun mace lokacin da take al'ada, tunda dai haramun ne dama a je a haɗa jima'i, amma a ce kana gudun matarka, sai dai idan ko ba ko wani dalili ne daban, ko tana wata ƙazanta, don akwai wasu matan da idan suna wannan yanayi to wal iyaz billah sai a hankali, ba sa kulawa sosai, ba sa kula da jikinsu, ba sa kula da abin da yake jikinsu, wanda su akan kansu su ma za su ji ƙyanƙyamin wannan abin. Amma su rinka zuwa suna kana wasu ma suna wucewa a rinka jin bashi. To ta iya in dai ba hakan ne ƙazanta ce yasa suke gudun nasu ba, komai tana yin sa tsaf-tsaf. To gaskiya duk wanda ya su suka yi haka sun kwaikwayi al'amari irin aikin Yahudawa, sun kwaikwaya irin na Yahudawa, tunda komai da komai zaka zauna da matarka kai wasa da dariya, kawai abin da ya shafi zamantakewa aure ne shine kawai ba za a, shine haramun ba za a yi ba. Sannan Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa ni ce wacce a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aure ni budurwa, ma'ana ita kaɗai ce wacce take budurwa. Ina bayani ne akan bayanin Ummu Salama.
Kin tsaya ne inda kike bayanin kan cewa inda ake aiko da hadaya lokacin girkin kamar Nana Aisha. Nan zaki ɗora?
Eh, a nan zan ɗora. To sai suka faɗi haka cewa ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta mai magana ya gaya wa sahabbai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Nana Sala Ummu Salama ta mai bayani. Da ta faɗa bai ce komai ba. Suka ƙara cewa ta ƙara yi mai bayani, suka ƙara faɗa. Sai a na uku ya ce mata la tuzini fi Aisha, kada ku cutar da ni akan Nana Aisha. Saboda duk cikin ku babu wacce ake saukan min da Wahayi ina tare da ita a cikin bargo sai ita kaɗai. To kun ga wannan a cikin ragowar matansa, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Allah ne ba ta wannan falalar ta daban. Saboda haka su ma a lokacin sa su aka yi maganar, ba su ne suka yi ba, ita ta maganar da kanta ba. Sannan na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce sannan kuma ni ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yayin da wafatinsa ya zo a cikin yana ɗaki na, kuma kansa yana.
Masu kallon Taswira TV, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muka tsaya inda malama take bayani akan wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallam cikin yanzu kuma malama za ta ɗora. Malama, bismillah.
Sannan daga cikin ni'imomin da Allah ya wa Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda ya jinya a cikin ɗakinta, kuma wafatin sama a ɗakin, kuma ranar kewayowar da take girki, sannan kuma kansa sallallahu alaihi wasallama yana kwantar ya ɗora akan cinyarta. Har a lokacin sai da na Abdurrahman bin Abi Bakar, ɗan uwanta kenan, ya taho da aswaki a hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga ta ga yana kallon aswakin, take cewa ta mai nuni, tace kana so a maka a baka ne? Sai ya girgiza kai sallallahu alaihi wasallam. Ta karɓi wannan aswaki, ta tattauna, ta tattauna, ta tattauna, ta yi laushi, sai ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama aswaki da shi. Shine ƙarshen abin da sallallahu alaihi wasallama take cewa a wannan ranar da zai yi wafati yawunta ya shiga cikin yawunsa, ma'ana sai da ta tattauna ta bashi aka yi aswaki. Shi ma tana jin tana murna da wannan abin da ya faru. Sai da tuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce kuma kuntu ahabbun nasu ilaihi, na kasance kuma ni ce mafi soyuwar mutane a gare shi, ni ce kuma yar mafi soyuwar mutane a gare shi. Saboda haka take cewa kuma saboda ni aka saukar da aya akan taimama. Duk take faɗan falalar da Allah ya bata, tunda kowa dai ya san dai kissar taimama yanda aka yi, inda aka saukar da kissar aya taimama, cewa sarƙata ta faɗi, aka zo ana ta nema, ana ta nema, ƙarshe dai Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take faɗa, ta ce ba wani abu ne ya hana ni in ɗan matsa ba ko in tashi lokacin da mahaifinta Sayyidina Abubakar aka je aka gaya masa, aka ce ga Nana Aisha cin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, gashi ana ba ruwan alwala, ga rana ta yi. Aka gaya wa Annabi Sayyidina Abubakar, shi ne ya taho ya shigo, yana shigowa ya hango ta. To tunda ita kaɗai ya hango, bai hango cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora yana kwance ba ne kansa akan cinyarta ne, a kansa mai albarka. To saboda haka sai ya sabu akwai wata sanda yana zungurin na Aisha, yana yi mata nuni cewa ya za ta yi haka, an gaya mai an ce da shi gashi nan ita ce ta hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Ta ce ya faɗi abin da ta sunkuyi da kanta. Ta ce abin da ya hana ta ta motsa ko ta faɗi wani abu saboda kar ta motsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina bacci amma zuciyata ba ta bacci. To duk wannan ya faru ne sanadiyar akwai wani abin da Allah subhanahu wataala ke son ya yi a sanadiyar haka. Ta ce Nana Aisha ce saboda dalili na aka saukar da ayat taimama. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaibi aw lamastum an-nisaa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Aka saukar da wannan aya. To sai akwai wani bawan Allah, shi ma sahabi ne, ana kiransa da suna Usaid bin Hudair. Ya zo yake cewa Nana Aisha, ma hiya bi awwali barakatikum ya ali Abubakar, wannan ba ita ce farkon albarkar ku ba, tunda da can ana cewa ta hana, yanzu ba gashi an saukar ma da sauƙi, an ce ai taimama. Take cewa to yana daga cikin ita mafi falalar da Allah ya mata. Sannan Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa ni ce wanda Anna mala'ika Jibril, wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya Aish. To kun ga wannan abu ne mai daɗi, abu ne mai kyau, dan canza yanayin suna ɗin nan. Ya Aish, haza Jibrilu ya ƙuri salam, ga mala'ika Jibril ya zo yana ya ce a gaishe ki. Sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, qultu wa alaihi salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta ce a gaya wa mala'ika Jibril, ta ce tana amsawa ita ma wa alaihi salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yara ma la nara, shi yana ganin abin da ba ma gani. Ma'ana tana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu, amma ita bata gan shi ba, amma gashi mala'ika Jibrilu ya faɗi magana, ya ce a gaya mata, kuma ta ba da amsa, ta mayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wani lokacin yana kiranta da suna Humaira, yana ce mata ya Humaira, ko kuma ya ce mata Umma Abdullahi. Lokacin da ta ce a mata alkunya da abin nan, shine ana kiranta da suna mahaifiyar Abdullahi, Abdullahi bin Zubair. Sannan Imamu na Masruq, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance yana yi wa Nana Aisha kirari. Kafin a zo nan, na ɗan manta wani da ban faɗa ba, lokacin da ta ce ni ce wacce aka zo da hotona, ma'ana mala'ika Jibrilu ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga gidan aljanna, aka taho da ya zo masa a cikin mafarki. Qala sallallahu alaihi wasallama, ja'ani Jibrilu fi manami, ya ce mala'ika Jibrilu ya zo min a mafarki, sai yake nuna min ya zo da wata kyalle na alhariri kore, ya ce wannan ita ce matarka aljanna, ita ce matarka a duniya da lahira, ta kasance mai yawan azumi ce, mai yawan tsayuwar dare. To a lokacin da Ibn Masruq yana mata kirari, yana cewa idan zai ruwaito hadisi daga Nana Aisha, sai ya ce wacce ta ruwaita, mai ruwaito wannan hadisin ita ce As-Siddiqa bintu Siddiq, habibatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al-mubarra'atu min indillahi ta'ala, wacce take kubutacciya min fawqi sab'i samawat. Lokacin da aka yi wannan bayanin na ifku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari Nana Aisha lokacin da take bashi wannan hadisin dogo na kissar Ummu Abu Zar'in, wanda hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari, na waɗannan matan guda 12 wanda su zauna, kowace take faɗan za ta ba da alƙawari, suka tare a junansu za su ba da labarin, kowace za ta ba da labarin abin da halin mijinta. To duk suka rero halayen nan, duk ba mai halin arziki. Wannan ta ce mijinta kaza ne, wannan ta ce mijinta kaza ne, wannan ta ce mijinta kaza ne. Ita wannan wacce ta yabi mijinta ta ƙarshe ita ce Ummu Zar'in, take cewa tana ta yabansa, tana yabansa, tana yaban komai nasa da ƴaƴansa da waye ɗinsa, komai tana ta yabo. Amma da wannan ta ce mijinta al'ashannaq in an ɗuɗɗu ɗallak, wannan ce in ya shigo ya zama giwa, ya zama kura, in ya fita ya zama zaki, wanda ta ce mijinta wari yake irin na zarrab, zan ce kala kala. Amma ita ta tashi ta yi yabo ga mijinta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama jin bayanin Nana Aisha sai ya ce, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in. Ta ce ni, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni da ke kamar Abi Zar'in ne da Ummu Zar'in. To me Nana Aisha ta faɗa a lokacin? Sai ta yi raddin jamil, sai take cewa bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, la anta khairul li min Abi Zar'in li Ummi Zar'in. Tace wallahi raina fansa ne a gare ka da mahaifiyata ya Rasulullah, kai mafi alhairi, kai kafi Abi Zar'in da Ummu Zar'in a gurina. To irin waɗannan ake son kalamai masu daɗi wanda mata za su rinƙa yi wa mazajensu na jan hankali, na girmamawa, wanda aka ce a cikinsa ne ake samun asihirul halal, sihiri na halal. Dan sihiri gaba ɗayansa haramun ne, amma akwai bayanin da aka faɗa asihirul halal wanda na gaban Allah ya nuna mana za a ɗan faɗi wani abu wanda za a abin nan. Shi wannan asirin halal ɗin, duk da dai ban shigo cikinsa ba, in ƙyale shi tukunna.
Ma'ana malama, ki ɗan fayyace wa masu kallon mu da saurare. Ma'ana kenan ta yanda mace za ta jawo hankalin mijinta ta kyakkyawan lafazi ba tare da ta je gurin wani domin ya mata wani abun ba.
Wannan haka yake.
Masha Allah.
Shine bayanin sihirin halal.
Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal bayani lasira, lalle mace ta iya magana, ki iya magana to kamar sihiri ce. Mace in kika iya jan hankalin mijinki da maganganu masu sanyi wanda ake ce musu alha hamsat, kalamai masu wanda za a ji su masu sanyi a cikin kunne, masu faranta rai, wanda suke kambama mai gida, suke kambama namiji. To waɗannan kalamomin in dai har za ka rinƙa yin su, to insha Allahu za ka zauna lafiya, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasance suna yin kyautatawa gare shi, kuma suna faranta masa, suna yin ƴan rigenge akan kowace ta ga cewa ta yi mai abin da ya fi na wanci. Na kissa irin ta wanda sai da na ina jin ko na kissa ne na Nana Aisha take ba da labari akan adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbai, to fasa na atlahu Hafsat da na Hafsa sai ta je ta nemi wani girki na musamman. Ita ma Nana Aisha ta je ta nemi girki na musamman. To ana nan ana nan sai Nana Aisha.
To Masu kallon mu da saurare, kafin malama ta kawo mana girkin da matan shugaba sallallahu alaihi wasallam na Aisha suka yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo za mu ɗora.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kada ku manta kuna tare da Taswira TV, al'adunmu mutuncinmu, inda malama ta tsaya mana akan inda sai dana na Aisha radiyallahu anha suke rigengeniyar yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam girki. To malama za ta ɗora daga gurin. Malama, bismillah.
Masha Allah. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana faɗin adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayin da Nana Hafsa ta riga ta yin girkin nan, ta bayar, girki yana ta ƙanshi, sai ta aiki a wata kuyanga ta je ta kai abincin. To sai Nana Aisha ta sauri ta tare ta a hanya, ta ce mata maza maza idan kin je in za ki kai abinci, tunda abincin a cikin kamar ƙwarya ne haka, ta ce idan kin je kina zuwa dab da kafin ki kai masa ki saki ƙwaryar ta fashe. Ta gaya mata, ita kuma sai ta bi, tana zuwa tana tafiya ana tana zuwa dab da wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai, kamar za ta miƙa abincin haka, wai kamar suɓucewa hannunta, sai ta saki kwanon, sai ta saki ƙwaryar, sai ko ta dare, abincin ya zube. To Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya ga an yi haka ya san akwai yanda aka, saboda ita ba aka za ba tana so ya zamana nata abincin aka fara kawowa ya fara ci, kuma gashi ita ba yanda ta yi mata. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ma'ana malama, nan wani sabon salo ne na kishi.
Na'am. Eh, amma na rigengen faranta wa mai gida. Eh.
Inda ta fito da sabon salon da take so mai gidanta ya riga
Ya riga cin nata abincin.
Eh, to wannan
Ya riga cin nata abincin.
Masha Allah.
Ita tun da kar ya zamana in ta kawo nata ya riga ya ƙoshi, ba zai ci nata ba, aka kawo na Hafsa ta riga ta kawowa. To saboda haka ya ɓare abincin da yana ɓare, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tattara shi, tattara shi, tana da tana ganin me yake faruwa.
Masha Allah.
Wannan hadisin take ba da kissar, take bayarwa da kanta, tana ganin abin da yake faruwa. Sai ta ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattara abincin, ya tattara, an samu wani kwano haka kamar irin abin jild na fata ne, aka zuba abincin a ciki, sai tare da shi da sahabbai suka ci. Tana gama ci sai ta kuma an kawo nata abincin. To ita tana tabatan tun da ya zube ga nata an kawo, ba za a ci wancan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai tattara ya ci, ya ci tare da sahabbai. Sai ya ci da ita, ya tattara shi ita wannan abin na ɗin kwanan da ya fashe, ƙwaryar, sai ya ce a tattara wannan na Aisha ne. Ita kuma na Hafsatu da kwanan da girkin, sai ya ce a je a kai wa Hafsatu, a ce gashi nan a madadin kwananta da ya fashe, a madadin haka, ma'ana ya ce kuma ta ci abin da yake ciki.
Ma'ana gashi ta samu gwaɓar rabo.
Adalci ne.
Adalci ne irin
Ya musanya mata ƙwaryarta da aka fasa mata.
Ta ce to tun daga haka ban sake yin hakan ba. Ce ta yi ne kuma saboda Sayyidatina Aisha, kun ga tana da ƙuruciya, shekara 9 fa, tana da ƙuruciya, kuma har wafatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan tana shekara 18. Kun ga duk da haka dai tana cikin hali na ƙuruciya. To shi yasa take yin halaye na ƙuruciya. Allah ya ƙara yadda a gare.
Na Aisha.
Haka ne, wannan hadisi Ibn Majah ne ya ruwaito shi, hadisi ne ingantacce. Sannan akwai wata rana mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun taru suna so su ga, zan yi bayani ne akan irin adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake zamantakewa da iyalinsa. Sai suka tambaye shi, a cikin mu wa ka fi so? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wacce na bata zobe na. To a daren nan sallallahu alaihi wasallama ya bi kowace ya bata zobe. Gari yana wayewa kowace tana ganin ai ita ce, saboda ya ce wacce ba zobe. Gari yana wayewa kowace tana ganin ga zobe a hannunta, ai ita ce babba, ita ya fi so. Ai kuwa sun taru kenan, sai wannan ta ga ga zobe a hannun take, kin gani ma ya bani, ma ni ma kin ganawa, ni ma kin gana. A gaba ɗaya duk ba wacce bai ba zoben ba. Kin gana a nan gaba ɗaya duk yana ƙaunar su, bai fifita wata a cikin su ba. Sai wannan wacce Allah fifita ta, ta ce Sayyidatuna Aisha, bayan Sayyidatuna gaba ɗayansu yana son sallallahu alaihi wasallam. Sannan Nana Aisha ta kasance me tana da abubuwan da ya shafi da yawa, tana da duk wani abin da za ta tarairayi sallallahu alaihi wasallam a halin ƙuruciyarta. Tana da shekaru kaɗan, amma tana abin da manyan mata waɗanda suke masu shekaru da yawa ba sa iya wannan ɗinsa. Akwai hadisai masu yawa wanda Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, ko bayanin da nake muku na sihirin halal ɗin ko Allah ya ƙara yadda a gare ta, wacce ta mamaye zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam har da yake cewa kada a cutar da shi akan Nana Aisha, da kuma bayan da yake cewa wakila fi Fadima, Fadima ta bi atun mimi yuzina azaha. To mata ya kamata mu rinka ƙoƙari muna kyautatawa a junanmu, muna dubawa akan abin da ya fi mana alhairi, kuma mu rinka yawan yin addu'a akan Allah ya taimake mu akan yadda za mu zama mu zauna lafiya da mijinmu. Yanzu kamar ɓangaren kina tare da mai gida, idan mai yawan fushi ne, akwai hadisai wanda suka bayanin idan mutum mai fushi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yanda ya ce bana ba ku labarin mace yar aljanna ba mai hali irin na yan aljanna? Suka ce ya Rasulullah a ba mu. Ya ce to daga ciki mace mai hali irin na yan aljanna ce matar da idan mijinta ya fushi da ita za ta zo cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, za ta ɗora ya hannun, ta samu hannunta ta ɗora akan nasa, ta ce wannan hannuna ne a hannunka. Ma'ana ta kwantar da kanta, ta sunkui da kanta, ta nuna cewa ita ba wata bace, ita a ƙarƙashinsa take. Ta ce ba zan iya ci ba, ba zan iya sha ba, zan iya rintsawa ba har sai ka yarda da ni, har sai ka yarda da ni. To lamarin aure fa abu ne mai girma. Mata yanzu wasu in mijinsu ma an yi fushi sai ta ce ka je ka ƙarata. Wata kuma idan ma wacce yake irin wacce ake aka masu shanyewa ɗin nan ne, za ta ce da shi za ka zo ne, ni kawai haka ko wallahi za ka zo. To duk wannan ba abu ne mai kyau ba. To yanda yar uwata, yanda zaki ga mai gida idan ya fushi ransa ya ɓaci, farko abin da zaki, idan yana tsaye yana bulbulin bala'i, yana masifan nan, yana faɗa, to kada ki harshen sa kima ki ce zaki dakata tasa. Sai ki in kina tsaye sai ki durƙusa, in kin durƙusa ƙasa ki sunkuyi da kanki, yayi faɗan sa, yayi faɗan sa, yayi faɗan sa, in mai faɗan ne idan yayi ya gama sai ki ce to na gode mai gidana, ina godiya da nasihar da kai mun, cikin magana mai sanyi, na godiya da nasihar da kai mun, Allah ya huci zuciyarka ma sweetheart, rabin raina. Ki gaya masa kalamai masu daɗi. In Allah ya yarda ba zan ƙara maimaita wannan abin da na yi ba, ba zan ƙara aikata wannan ba. To insha Allah duk masifarsa, duk bala'insa, yanda kika sauka kika yi mai haka, idan shi wuta ne, kamar wuta ce a ɗebo ruwa a zuba mata, to insha Allah za ki ga yayi zai yi ƙasa. Amma ya ce kin ce, Ya faɗa kin faɗa, ana ta hayaniya, to shi ke jawo komai. Kuma ana samun miji ne, ana mallakan miji. Kada ka ce za ka mallake shi da barbaɗe barbaɗe, da ladabi da biyayya da sirrin halal ake mallake miji, wanda ko ina kika yi zai rinka ina kike, ba kya kusa da ni, ina kike, ina kike, saboda kina ba shi kalamai masu daɗi masu farantawa, wanda ba irin matan da kar ki kasance irin matan da idan mai gida yana shirin shigowa gida, yana zuwa ƙofar gida zai ji gabansa ya faɗi, saboda zai zo tadda musifa da bala'i, wal iyazu billah. Ki riƙe sihirin halal, sihiri na halal shine waɗannan tausasa kalmomi. Allah Ubangiji ya tsare min kai, Allah ya kare min kai, masoyina, abin ƙaunata. Duk da abubuwa masu daɗin nan duk a riƙa faɗa, to suna son irin wannan. Kuma namiji yana so a riƙa kambama shi. Allah ya ƙara maka girma, ai ni kai ne sarki a wajena, ai ni duk duniya babu namijin da ya kai kyanka, ai kaza kaza, ai ba ni irin halinka. Ka rinka dai girmama su, kana ba su daraja. Sai fa kai fa ya masoyi na, ai in ban da kai waye zai kaza da kaza da kaza, ai kai a cikin maza daban ne. To duk da irin su da irin su, to insha Allah za ku zauna lafiya da mai gida insha Allah. Ga ki da babban sihiri a hannunki na halal, ba sai kin tafi kina zuwa kina kai kuɗi gurin waɗanda za su je suna wasu ma a je a yi lalata da mace a abin da ɗinta, in zunubi kala kala, ga wannan abin da kai, ga kuma saɓan Allah da kai, ga wannan abubuwa kala kala a ji saboda a mallake miji. Ga ka da sihirin halal a hannunka wanda za ka yi tsakanin magana ce da baki da aiki da jiki da kiyaye jiki da tsaftace jiki da kiyayewa da komai da komai, za ka samu ka kame mijinka a hannunka, ku zauna lafiya. A ji ana cewa wancan asiri ta mai babu ɗaya ba asiri, kyakkyawan zama ne da kiyayewa shine. To haka nake so yan uwana mata mu kula, mu sihirin halal, ƙanshi da ƙanshi, iya komai da komai, komai ya daidai ya daida. To Allah ya sa mu dace.
Amin, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam. To malama, a nan kin yi bayani kan sihirul halal kamar yadda kika yi a baya.
Na'am.
Ma'ana biyayya.
Na'am.
Yana yi bari na bari da kyakkyawan lafazi shine yake riƙe mata a yanzu a gidan mazajensu.
Haka ne.
To su kuma matan da ba sa yin wannan fa?
Mata? A wurin matan da ba sa yi yanzu?
Eh.
To ya gashi na suna samun matsaloli
Sun ɗauki cewa kamar sun ɗauki aure ne kawai Eh, kamar ko dan gasa, wacce ta yi ni ma na yi.
kamar abun wasa.
To wani jan hankali zaki musu?
To gaskiya jan hankalin da zan yi shi dai aure ibada ne. Kuma daga cikin abin da ma nake so dan bayani akai, akwai wannan abin da ake ce da shi sirrul muhabba, sirrin ƙauna. To shi sirrul muhabba ɗin nan ba wani abu ne sirrul muhabba ba face alqana'a, isuwa da abu kaɗan. Kada ki rinka hange-hangen abun wasu, kada ki rinka hange-hangen auren gasa. Zan yi aure saboda wance ƙawata ta auruwa ne, mai kuɗi ne, ta auri kaza da kaza da kaza, ni ma zan yi wannan auren. To in dai kace zaka irin wannan, ba za ka samu alƙana'a ba, ba za ka samu sirri na muhabba ba. Wannan shine sirrin ƙauna da ake faɗa, isuwa da abu kaɗan. Kada ka dakata wani abu ai kaza da kaza da kaza, ko menene Allah ne yake yi. Allah sai ya muku arziki, ya muku abu, ya baku abin da ma wancan ma bata same shi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqana'atu malun la yanfadu. Isuwa da abu kaɗan, kada ka rinka hange-hangen wasu wasu, ko kuma ka rinka tunanin sai kai auren gasa. To idan haka na da wannan kana'ar, kamar dukiya ce wacce ba ta ƙarewa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Malama, a yi sallama ga masu sauraro.
To inda kowa fatan alhairi da waɗanda suke kallon mu na gida da na waje, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya ɗaukaki addinin musulunci da musulmi, Allah ya damarar da kafirci da kafirai, Allah ka taimaki musulmi duk inda suke, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Masu wannan gidan TV na Taswira, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukakawa da ma'aikatan gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na makon nan mai albarka.
Mu haɗu da ku a wani makon insha Allahu, inda za mu ɗora a cikin tarihin Sayyida Nana Aisha radiyallahu anha, matar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
كتبت قصيدتي والقلب دام، وعيني لا تمل من البكاء، وفكري يا أصيحابي شرود، وشعري خط من قان الدماء. فأمتنا تذيب القلب هما، وواقعنا المعاصر في ارتواء، فتشريد وهتك واغتصاب، وذبح للشيوخ وللنساء. سلوا بغداد كم علج عليها، سلوها عن دماء.